Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka, wato Narami TV. Idan dai baku manta ba, Narami TV channel ce da take kawo muku abubuwa da sama da suka shafi technology da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, har da ma tarihi. Narami TV takan haɗa muku da shi. Idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel nawa, ina roƙon ka ka danna min wannan alama ta subscribe, ka kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabbin bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bidiyon mana bidiyo ne da zai bayani akan wasu muhimman applications guda biyu waɗanda na tabbatar da cewa kana da buƙata da su. Matuƙar dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ɗan uwa, na tabbatar da cewa ba za ka gushe ba har sai ka sauke waɗannan applications ɗin guda biyu. Waɗannan applications ɗin na ajiye muku link ɗin shi a description, da ka duba za ka gan su, sai ka je kai tsaye Play Store ka ɗauko waɗannan applications. Application ɗinmu na farko application ne da zai taimaki ɗalibai ta musamman ta hanyar rubuta dukkan wani document ko kuma dukkan wani bayanai da suke da buƙatar ajiyewa, to za su iya ajiyewa a cikin wannan applications, kama daga assignment, test, hatta da lecture da kuma ranakun da za su yi lecture da dai sauransu. Wannan application yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar kyau sosai. Na tabbatar da cewa idan ka ga wannan application ba za ka gushe ba sai ka sauke shi akan wayarka ka ci gaba da amfani da shi. Application ɗinmu na biyu shi kuma wanda za mu yi amfani da shi shine application ɗin Launcher, wanda wannan Launcher tana da matuƙar kyau sosai. Na tabbata da cewa idan dai har ka ga wannan launcher, to ba za ka gushe ba har sai ka sauke wannan application akan wayarka ka fara amfani da shi, saboda wannan application zai taimake ka ta kai kanka ma wani lokaci idan ka ga wannan application ɗin, idan ka ga wannan ta kai kanka ma idan ka ga wannan launcher akan wayarka, wani lokacin ma sai ka zaci cewar ka canza waya, da kanka zaka tunanin haka, alhalin kuma baka canza waya ba, wannan wayar ce da kake amfani da ita, kawai dai launcher ce take da matuƙar kyau, take da matuƙar sha'awa. Idan ka duba zaka ga a wannan launcher tana da abubuwa da dama a cikinta wanda wannan abin zai dai burge ka, zai baka sha'awa. Kai tsaye mu je a cikin bidiyon.
Yauwa ɗan uwa, kai tsaye abin da za mu yi, wa'annan su ne applications ɗin da za mu yi amfani da su, da wannan applications ɗin da wannan su ne applications ɗin da za mu yi amfani da su kai tsaye. Sai mu zo mu fara shiga wannan application ɗin namu, gashi nan My School Plan, domin mu ga yaya wannan application yake. To kai tsaye ɗan uwana, kaga yadda wannan application ɗin yake. Kai tsaye kaga kamar yadda kake gani, ga Sunday nan, ga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Kamar yadda kake gani, waɗannan su ne ranakun da ake karatu da su, ko mu ce yana farawa ne tun daga Monday har zuwa a Friday, su ne ranakun da ake karatu da su. To kai tsaye zaka zo ka taɓa wannan alama da kake gani ta plus. Bayan ka taɓa wannan alama ta plus, kaga ya nuno ma nan exam, reminder, assignment, schedule classes. To kai tsaye abin da za ka yi a nan shine sai mu taɓa wannan alama da kake gani. Kamar yadda muke gani, kamar misali, alal misali za mu ce assignment. Kamar yadda kake gani, assignment title, nan za ka rubuta assignment title ɗin da kake da shi, nan kuma za ka rubuta subject. Kaga kamar yadda kake gani, nan za ka rubuta subject, nan kuma assignment, nan ne za ka rubuta dukkan wani assignment. In writing za ka yi oral exam, writing, practical exam, library, laboratory, seminar, workshop, tutorial. Ga dai sunan kamar yadda kake gani, ga date kuma ga time, ga topic, ga note. Ma'ana dai dukkan wannan shine inda zaka rubuta assignment ɗinka. Nan kuma exam ne, kamar yadda kake gani, exam title. Ma'ana ka dai san abin da ake nufi da title, ba sai na ma tsaya ta mai ba bayani ba. Ga subject nan, ga exam writing kamar yadda kake gani ita kanta, ga in practical exam ne, in laboratory ne, in seminar, in workshop, in tutorial, dukkan wani abu dai da za ka yi ka shi kamar yadda kake gani. Ga date, ga time, ga topic kamar yadda kake gani, ga topic nan, sa'annan ga location wurin da za a yi, ga note kuma abin da za a rubuta. Wannan application na tabbata da cewa zai taimake ka, kuma application ne mai matuƙar kyau, mai ban sha'awa. Sai dai ka dai ɗauko wannan application ɗin, zaka iya duba ka ga dukkan wasu bayanai da suke da shi.
Waɗannan application ɗin kuma zan aje ma link ɗinsu a description ko kuma a comment na farko, insha Allah da ka duba za ka ga link ɗin waɗannan application. Sai kuma application na biyu da za mu yi magana akai shine wannan applications a Wide Launcher. Kamar yadda kake gani, Wide Launcher nan zaka duba ka yi ta taɓawa haka, kuma zaka iya tsayawa ka karanta ka ga duk sauran bayanai waɗanda baka da su. Kamar yadda kake gani, application na biyu da za mu kace za mu yi amfani da shi shine wannan a Wide Launcher. Kuma insha Allah na ga ma, kamar yadda na manta ban faɗa ba, link ɗin waɗannan applications ɗin zaka gan su ne a description ko kuma comment na farko. In Allah ya da ka duba zaka iya ganin link ɗin waɗannan applications ɗin, sai ka je ka ɗauko su kamar yadda muka saba ɗaukowa a Play Store. Kai tsaye yanzu mu je mu taɓa wannan application namu, mu wuce kashi kamar haka, sai mu taɓa wannan gurin da kake gani a get started. Bayan mun taɓa get started, nan abin da zai nuno mana shine kawai mu taɓa a wannan alama ta OK. Da yake ni na riga da na yi login na wannan application, amma duk da haka ya sake nuno min. To zan zaɓi yanzu email, sai ka saka email ɗin da kake buƙata da shi. Idan ma baka da email, sai ka taɓa wannan guri, wato add another. Idan ma akwai email a kansu, sai ka zaɓi email ɗin da kake da buƙata da shi. Yanzu bara mu zaɓi wannan email ɗin wanda yake a sama gaba ɗaya. Kamar yadda kake gani, yanzu mun zaɓi email wanda yake a sama. Mu ɗan jira, network yana ɗan yi mana wannan. To kamar yadda kake gani, kai tsaye na application ɗin, bayan ka taɓa wannan gurin, kai tsaye application ɗin zai zo da kai a wannan gurin. Sai mu taɓa wannan start now domin mu bawa application ɗin dama ya riƙa amfani a cikin wayar mu. Kawai za mu zo ga wannan application, idan ka duba ƙasan nan ka rubuta mai not allowed, not allow, I'm sorry. Sai mu taɓa wannan not allow, sai mu taɓa mai wannan alama mu kunna shi domin mu ba wannan application dama ya fara aiki a cikin wayar mu. Nan ma sai mu zo mu sa mai wannan alama ta set now, sai ka taɓa wannan alama ta allow. Bayan ka taɓa wannan ta alama ta allow, yanzu sai mu jira wannan application ɗin ya kammala. Idan ya kammala zan dawo muku. Alhamdulillah, kai tsaye kamar yadda kake gani, wannan application ya riga da ya kammala, ya kai 100. Za ka iya jiran shi har sai lokacin da ya kai 100, sai ka taɓa wannan alama da kake gani. Kamar yadda kake gani, ga application ɗin har ma ya fara nuno mana a pictures ɗinmu da kuma sauran foldodinmu yadda suke a wayarmu. To kamar yadda kake gani, kaga ɗan uwa, wannan shine application ɗin a taƙaice. Idan ka duba zaka ga foldojin yanzu sun koma a cikin wuri ɗaya, kuma application ɗin yana da matuƙar ban sha'awa. Kuma kamar yadda kake gani, application ɗin zai kawo ma dukkan wasu kanun Da suke a cikin application. Kamar yadda kake gani nan, ga foldodin mu ya jera mana anan, kuma ga wasu foldodi nan anan wannan gurin. Su karan kansu yanzu foldodi ne, dukkan wanda muka taba zai mana aiki ne kai tsaye. Misali, bara mu shiga wannan gurin da ka gani, gurin hotunan mu. Kaga kamar yadda kake gani, wannan application da yana da matuƙar kyau sosai, ta yadda zai nuna ma wallpaper ka. Kamar yadda kake gani, duk inda ka jawo application ɗin zai ci gaba da amfani ne kai tsaye nan.
Alhamdulillah, duka duka a wannan bidiyo namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka daure ka taɓa mana alamar like, saboda bidiyon ya yaɗu al'umma na sassa daban-daban na duniya su ga wannan bidiyon, su ma su yi amfani da shi. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani karon.